Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarƙashi. Hare-haren da 'yan ta'adda suka kai ƙasar ta Najeriya a kwanan nan a jihar Sokoto, Zamfara da kuma dai Kebbi da Katsina. Masu saurare, sai gyara zama tare kuma da ba mu aron kunnuwanku domin jin kalar abin da ya faru ɗin nan a Najeriya tsakanin wato dai shugaban ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotannin cewa gwamnatin Najeriya ta raba wa sojoji da kuma dai jami'an tsaro na jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma dai sauran jihohi, wato dai mashina da kuma dai motoci domin a samu a kai hare-hare cikin dajin nan ga 'yan ta'adda domin ganin cewa fa an samu nasara akan Bello Turji kacin lasa shahararren ɗan bindigar ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, amma sai dai fa wasu daga cikin malamai sun ce tabbas fa duk wannan abu da ke faruwa a Najeriya tabbas fa wasa ne kawai ake yi da hankalin 'yan Najeriya. Don tabbas, masu saurare, haɗin baki ne tsakanin 'yan ta'adda da kuma dai wato dai fa shugabannin ƙasar ta Najeriya. Shin masu saurare, wannan abu da gaske ne ko kuma dai kawai dai fa faɗa ce irin ta malamai? Masu saurare, yanzu kuma kai tsaye bara mu je ga abin da ya kawo mu, wato dai fa hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a kwanan nan ƙasar ta Najeriya a yankin Sokoto, Zamfara da kuma dai yankin nan na wato dai Kebbi. Bari mu fara da jihar Oyo. Masu saurare, jiya muke samun wasu rahotannin cewa wasu da ake zargin cewa 'yan bindiga ne sun sace shugaban jam'iyyar PDP a jihar nan ta Oyo yayin da suka je har gida suka sace shi da yamma. Shi kuma dai fa wato dai fa gwamnan jihar nan ta Katsina, wato dai Muhammadu Umar Dikko Radda, ya fito ya yi wato dai fa zazzafan martani game da wato dai 'yan ta'adda, yana ce tabbas fa shi fa ransa a hannun Allah yake, ba wai a hannun wani ba. Don sannan tabbas shi ba baya jin tsoron wani ko da wane ne shi bayan Allah. Masu saurare, kuma abin da ya kama kenan wato dai fa kada dai Malam Umar Dikko Radda, wato dai gwamnan nan na jihar Katsina, ya nemi wato dai Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da cewa a bashi wato dai sojoji, jami'an tsaro a samai a yankinsa domin fa ƙara tabbatar da tsaro a yankin na Katsina, a yankin Dikko da kuma da yankin nan na Maraɗi da kuma dai wannan yankin nan na Kurfi, Dutsin-Ma da kuma dai sauran yankuna domin fa a samu a kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, idan kuma muka dawo zuwa wato dai jihar Kano, za ku ji yadda masu saurare wasu abubuwa suke ta wakana sakamakon wato dai fa ambaliyar ruwa yayin da wato dai ta hallaka mutane da dama, yayin da masu saurare kuma a halin yanzu wato dai fa gwamnatin Amerika ta ce tabbas fa za ta ba da wato dai maƙudan kuɗaɗe domin a samu a biya wanda suka rage wato dai diyyar wanda suka rasu game da wannan abu da ya faru da su na wato dai fa ita in wato dai fa ambaliyar ruwa. Masu saurare, duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai tara cikin labaran namu na jima. Mu huta lafiya. Sai lokacin da Allah mai kowa mai komai. Mu huta lafiya.